Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun.
Yanzu ne zan kawo muku yadda ake saduwa da amarya a ranar farko. Babban abin da yake sa mata jin tsoron jima'i shine yadda ake fara saduwa da su a lokacin da suka yi auren farko, wato lokacin da aka aurar da yarinya tana budurwa. Abin da ya kamata mu sani a nan shine lokacin da ango zai kawar da budurcin amaryarsa, ya kamata ya bi ta a hankali domin kada ya manta da cewa ita amarya ce, bata san yadda ake yin jima'i ba. Sannan kuma yadda ango ya kamata ya yi wa amaryarsa yayin saduwa da ita na farko. An fi son miji ya je wa matarsa da shira, kuma kada ya yi gaggawa nuna mata cewar jima'i ne ya kawo shi kusa da ita. Idan yana cikin shirar da ita, sai ya kwantar da kansa akan kafafunta kuma ya ci gaba da yin shirarsa, kada ya fasa. In an ɗan ɗauki lokaci ana shirar, sai ya ɗauki ɗaya daga cikin hannayensa ya ɗora a jikinta kuma ya fara wasa da jikin nata a hankali cikin nutsuwa. Yana wasan yana cire mata kaya a hankali. Sannan kuma ya fara wasa da cibiyarta kuma yana yin sama da hannunsa zuwa kan ƙirjinta a hankali. Da zaran ya kai hannunsa akan nonuwanta, sai ya ci gaba da wasa da nonuwan nata a hankali. In son samu ne, sai ya sa bakinsa akan nonuwan kuma ya ci gaba da wasa da su yana tsotsa a hankali. Yana cikin wannan wasan, in har sha'awarta ta fara tashi, zai ga ta fara jawo jikinta kuma ta fara riƙe masa jiki. Hakan alamu ne na cewar sha'awarta ta fara tashi kuma tana son a fara jima'i da ita. Abin sani anan shine ko da sha'awar mai gida ta tashi, to yayi ƙoƙari ya danne ta, shi dai kawai ya ci gaba da wasa da ita kuma ya yi sauri ya mayar da hannunsa akan farjinta kuma ya ci gaba da wasa da ɗan tsuran nan na cikin farjin nata. Bayan lokaci kaɗan sai ya mayar da bakinsa akan farjin domin ya ci gaba da tsotsar ɗan tsuran nan na cikin gindinta da kuma belin gindin nata. A wannan lokacin za ka ga amarya ba abin da take so irin a fara jima'i da ita. Wata amaryar ma da kanta za ta gaya mai gidanta cewar ya fara jima'i da ita. Wata amaryar kuma da kanta za ta kama azzakarin mai gidan nata da sa a cikin gindinta domin su yi jima'i. Ana so idan mai gida zai fara jima'i ya fara a hankali, wato ya fara shigar da kan kaciyarsa cikin farjin a hankali, ba da gaggawa ba, wato yana turawa a hankali yana dawowa da kan azzakarin nasa bakin farjin nata a hankali a hankali, ba da ƙarfi ba, musamman ma idan budurwa ce. Hakan zai ci gaba da yi mata har kowa ya manta inda yake. Wani muhimmin abu na lura a nan shine wasa da farjin mace da baki yana matuƙar tayarwa da mata sha'awa, kuma yawaita yin hakan na hana su mutuwar sha'awa, kuma hakan na sa mata jin daɗin jima'i, kuma yana hana su jin tsoron jima'i, kuma ma hakan na sa samun ninkin jin daɗin jima'i, wanda hakan na sa saurin ɗaukar ciki da wuri. Yawaita irin wannan yin jima'in na ƙara ma mace son mai gidanta, musamman ma a duk lokacin da baya kusa da ita. Ko ma za ka ga idan yana kusa da ita tana yawan son wasa da shi, kuma za ka ga amarya ta yi saurin sakin jiki da mai gidanta, kuma ma hakan na ƙara wa mai gida da amarya son junansu. Ko da saki ya higa tsakaninsu, irin wannan ma'auratan za ka ga cewar matan na kewar mijinta na baya in har sabon mijin nata da ta aura baya mata irin wannan jima'in da suke yi da mijinta na baya. To ma sauraron mu, mun gama muku da wannan shafin, yanzu kuma zan ba ku shafi akan yadda sanyi yake cutar da mata. Menene ciwon sanyi? Ciwon sanyi cuta ce da ke addabar mafi yawancin ma'aurata Amma kasantuwar baya hana su al'amuransu na yau da kullum, ko kuma rashin sanin menene cutar, shi yasa da yawa sai yayi tsanani a jikinsu suke fara neman magani. Ciwon sanyi yana ɗaya daga cikin cututtuka da ke ɗauka a hanyar yin jima'i, wato sexual transmitted infection, kuma yana yaɗuwa ne a cikin al'umma ta hanyoyi da dama. Wannan ne yake nuna mana lallai ba sai ta hanyar jima'i ake ɗaukar ciwon sanyi ba. Duk da haka, mafi yawan ma'aurata da ke ɗaukar cutar kan iya yaɗa ta ga junansu. Misali shine mijin da ke ɗauke da cutar kan iya sanya wa matarsa. Haka zalika idan matar ce ke ɗauke da cutar, za ta iya sanya wa mijin nata, ko kuma ya ɗauka daga jikinta ya yaɗa wa abokan zamanta, wato kishiyoyinta. Bayan haka, ƙwayoyin cutar ciwon sanyi suna yaɗuwa ne a cikin al'umma a lokacin da suke amfani a banɗaki guda ɗaya bayan mai ɗauke da cutar ya yi amfani da shi. Sannan ana ɗaukar cutar ta hanyar jima'i da mai ɗauke da ita. Mafi akasarin cutar ta dalilin rashin tsaftar jiki ko kuma tsaftar muhalli. Cutar sanyi ta fi yaɗuwa a tsakanin mata fiye da maza, don haka yana da kyau mu yi nazari akan alamomin ciwon sanyi. To yanzu za mu fara magana akan alamomin ciwon sanyi a jikin mata. Sanyin mata wanda yake yaɗuwa ta hanyar jima'i. Waɗansu daga cikin alamomin ciwon sanyi na mata da ake samu ta hanyar saduwa da namiji ko mace mai ɗauke da wannan cutar. Na farko shine fitar ruwa daga farji, ruwa mai kauri ko silili, kalar madara ko koren ruwa daga farji. Na biyu shine ƙuraje masu ɗurar ruwa da fashewa a cikin farji. Na uku shine feshin ƙananan ƙuraje a saman farji ko kuma cikinsa. Na huɗu shine jin raɗaɗi ko zafi a lokacin yin fitsari. Na biyar shine jin zafi cikin farji lokacin yin jima'i. Na shida shine zubar jinin al'ada mai yawa ko zuwa jinin al'ada mai zuwa da wasa, wato ba a kan lokacin da yake zuwa ba. Na bakwai shine ciwon mara. Na takwas shine kasala da kuma raunin jiki. Na tara shine zubar jini lokacin saduwa. Na 10 shine daƙushewar sha'awa ko rashin sha'awa gaba ɗaya ko kuma ɗaukewar ni'ima. Na 11 shine bushewar farji. Na 12 shine ƙaiƙayin farji. Na 13 shine warin farji ko kuma ɗoyi mai ƙarfi. Na 14 shine kumburin farji da yin jajir. Na 15 shine ko ganin wata alama daga cikin waɗannan alamomin da muka bayyana muku a yanzu. Sannan kuma ga alamomin ciwon sanyi na maza. Alamomin ciwon sanyin maza wanda aka fi samu a bainar mutane, wato gama gari. Na farko shine ƙananan ƙuraje akan azzakari ko maraina ko kuma a ƙasansu. Na biyu shine ƙaiƙayi akan azzakari, wato akan hular kaciya. Na uku shine fitar farin ruwa daga azzakari mai kalar madara ko ɗorawa mai kauri ko wanda ya tsinke. Na huɗu shine jin zafi wajen yin fitsari. Na biyar shine jin zafi yayin fitar maniyyi. Na shida shine ƙuraje masu ɗorar ruwa da fashewa akan azzakari. Sannan kuma alamomin ciwon sanyi na maza wanda ba gama gari ba. Na ɗaya shine fitowar gyambo akan azzakari ko kuma akan maraina. Na biyu shine zafi da kumburi na maraina. Na uku shine zafi da kumburi daga kwararo da fitsari da maniyyi suke fitowa daga cikin Azzakari. Sannan kuma matsalolin jima'i da ciwon sanyi zai iya haddasa wa maza. Na ɗaya shine rashin ƙarfin mazakuta. Rashin ƙarfin mazakuta na nufin matsalar rashin cikakken ƙarfin al'aurar namiji, ko raguwar ƙarfin al'aura yayin da aka fara saduwa, ko kuma rashin miƙewar al'aura yayin da ake buƙatar fara yin jima'i, wato ku fara jima'i kai da matarka. Bugu da ƙari, matsalar na iya zuwa da saurin kawowa a lokacin jima'i. Rashin ƙarfin mazakuta zai iya saka magidanci cikin damuwa da tawayar jin daɗin rayuwarsa ta aure, ko jin cewa bai cika mutum namiji ba, ko rashin haihuwa, kasancewar ba zai iya yi ma iyalinsa ciki ba saboda rashin miƙewar al'aurarsa. Sannan abin lura a nan shine yana da kyau mutum ya ɗauki tsawon lokaci yana amfani da magani domin inganta aikinsa, wato wajen saduwa da matarsa, kamar wata 2 ko kuma fiye da haka, har a tabbatar da fitar matsalar daga jiki gaba ɗaya. Sanyi yana ɗaukar lokaci kafin ya bayyana kansa a jikin mutum. Haka amfani da maganin na tsawon lokaci na daƙile tasirin sanyi a jikin mutum. To masu sauraron mu, domin jin ci gaban wannan littafin namu, sai ku danna alamar subscribe, sannan kuma sai ku danna ƙararrawa. Mun gode.